Kwanaki 6 bayan ziyarar da ya kai a Torodi da Makalondi a wannan mako, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Mohamed ya ziyarci al'ummar yankin Tera da Gotai, wato musamman ma a cikin yankunan da ke fama da al'amuran tashe-tashen hankula da hare-haren 'yan ta'adda na ba gaira ba sabai babu dalili. Jaridar La Flam ta ce a cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen, shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya gabatar da jawaban jajintawa da na ƙara ƙarfin gwiwa zuwa ga al'ummar waɗannan yankuna, wato nuna musu cewa ƙasar Nijar na tare da su a koda yaushe, musamman ma na ganin irin yadda aka ƙara ƙarfafa matakai, wato matakan tsaro da tanadin kayan yaƙi na zamani ga sojoji mayaƙa na ƙasar Nijar tare da haɗin gwiwar sojawan ƙasar Burkina Faso a cikin bataliyar sojoji mai lakanin suna Ta'alli. Shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya bayyana wa wannan al'umma wadda ta yi gudun hijira ta baro muhallinta alwashin cewa za a mayar da su a cikin matsugunansu na asali, kana a tabbatar musu da kyakkyawan tsaro, wanda hakan zai ba su damar tafiyar da ayyukansu na yau da gobe, musamman ma ayyukan noma. Shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya sanar wa wannan al'umma cewa da ƙarfin Ubangiji za a magance musu irin tarin matsalolin da suke fuskanta, musamman ma barazana da hare-haren 'yan ta'adda waɗanda suke fuskanta, sha'anin garkuwar da ake yi da jama'a, satar dabbobi, ƙone-ƙonen makarantu da na layukan sadarwa, ko kuma ƙone-ƙonen guraren aike da karɓar saƙonnin kuɗaɗe waɗanda 'yan ta'adda suke yi cikin waɗannan yankunan su gudu su ɓuya a cikin iyakar ƙasar Burkina Faso ko ƙasar Mali. To shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi wannan jawabi gaban wannan al'umma, ya kuma saurari koke-kokensu, kana kuma ya ce za a biya musu buƙatu kan koke-koken nasu da yarda Allah. Yayin da a nan haka ministan man fetur na ƙasar Nijar Muhammad Sani Muhammadu Abba ya yi kashedi. Abba ya buga sandan iko a kan sha'anin rashin kyautatawa ma'aikata, wato halayen take-take wanda jagororin matatan man fetur Soraz suke ta yi cikin wannan kamfani, wato duk da irin kyautatawa da alhormar da suke ta samu a cikin ƙasar Nijar. Jaridar Le Horizon ta ce to a wannan karo ƙura ta kai ga bango, ta ce ƙasar Nijar ta bakin ministan man fetur Muhammad Sani Muhammadu Abba ta mayar da martani. Jarida ta ce wata wasiƙa ce ministan man fetur Muhammad Sani Muhammadu ya aika wa matatan man fetur Soraz da cewa jagororin wannan matatan man fetur ɗan ƙasar China su taka a hankali. Minista Abba ya ce su taka a hankali saboda ga wasu yi tsammanin wai ko ba a yi musu magana ne, wai ko kamar kun yi ƙarin a muku magana. Ya ce ba haka ba ne, in kun ratse magana za a yi. Don haka ne ya rubuta wannan wasiƙa domin jan kunnuwan jagororin wannan kamfanin Soraz, musamman ma 'yan ƙasar China. A tace a cikin wasikar, minista Muhammad Sani Abba ya yi kira ga shugabannin wannan matata da cewa su yi ƙoƙarin girmama sharuɗan da aka gindaya akan yarjejeniya ta tsakanin ƙasar China da Nijar. Ya ce irin waɗannan halaye na musgunawa da wariya waɗanda ake yi wa ma'aikatan kamfanin na Soraz 'yan Nijar, to ministan man fetur Muhammad Sani Muhammadu ya ce a daina. A ya ce saba kwamsa, ya ce kai saba haba, abin ya isa haka. Kana ta ce babbar magana a cikin wannan wasiƙa ita ce wadda minista Muhammad Sani Abba ya buƙaci cewa, wato magana da aka tsaida ta cewa idan lokaci ya yi 'yan ƙasar China masu riƙe da mayan mukamai irin wannan babban matsayi da sauran ma'aikatan 'yan ƙasar China, an tsaida wani lokaci na cewa za su barin wannan matsayi da mukami su baiwa 'yan ƙasar Nijar gurin. Minista Muhammad Sani Muhammad ya ce lokaci ya yi 'yan ƙasar China su za kuɗa su baiwa 'yan ƙasar Nijar waɗannan mukamai da matsayi. Minista ya ce a saɗaɗa, a saɗaɗa, lokaci ya yi. A ya ce ƙara a saɗaɗa a bar wurin, saboda daman an yi yarjejeniya, an tsaye da magana wurin da 'yan ƙasar China suke a ga cewa 'yan Nijar ne a gurin, a saɗaɗa a bar wurin, lokaci ya yi. Sannan kuma ministan man fetur Abba ya ce akwai ma waɗansu 'yan ƙasar China mutum biyu waɗanda ya ce ma yana buƙatar a kore su saboda an gano cewa wai suna da hannuwa dumu-dumu a cikin yanayin murɗiya ta matsalar man gazuwal wadda ake fuskanta a wannan lokaci. A kaji aiki, kaji aiki, kaji yadda ake son minista malam ya malam. Idan ana samun irin ministoci kamar su Abba, irin su ministan man fetur na gida Nijar Muhammad Sani Muhammadu, ai kaga tayi, wato irin waɗannan masu yin wannan kokowa ta ganin cewa a kwato wa ƙasar Nijar hakkinta, ai kaga dole a taɓa musu a kuma jinjina musu. Yayin da a nan haka alamomin cakwakiya da na maƙarƙashiya suka yi kane-kane a cikin harkokin shirye-shiryen tahiyar ayyukan hajji na wannan shekara a Nijar. Jaridar L'Enquêteur ce ta bugo wannan labari, wato a wannan mako, ta ce alamomin cuwa-cuwa ne na bara-bara a gurin rubutun maniyyata tahiyar ayyukan hajjin akan layi, cewa da gaho tarin matsaloli suka yi bake-bake a dai kan wannan tsari na tafiyar ayyukan hajjin bana a Nijar.
Jarida ta ce tun bayan samun labarin adadin kota na yawan maniyyata waɗanda ƙasar Saudiya ta keɓe wa ƙasar Nijar a wannan shekara, cewa da maniyyata 7,194, to tun a wannan lokaci ne ta ce kamfanin ayyukan hajjin a nan gida Nijar suka yi kira ga hukumar ayyukan hajji da umara KOHO da ta yi adalci a gurin rabon kujerun maniyyatan zuwa ga kamfanonin ayyukan hajjin daidai wa daida. Ta ce malam, sai gashi tun daga ranar farko da aka buɗe ta soma rubuta sunayen maniyyatan akan layi gaho. Ta ce a nan ne aka gano gurguwar tahiya gurin tsarin rubuta sunayen maniyatan, inda ta ce a nan ne aka gano waɗansu kamfanonin ayyukan hajjin su kaɗai duk sun kwashe ilahirin kujerun maniyatan waɗanda Saudiya ta keɓe wa ƙasar Nijar su kaɗai. Sannan aka gano cewa akwai waɗansu kamfanonin ayyukan hajjin waɗanda suka bi ƙa'idar da ake buƙata, aka waye sahiya ba su da kowa, wai waɗansu sun kwashe. Ta ce malam, manaƙisa ƙiri-ƙiri sai gashi ta bayyana. Jarida ta ce to wai koko dai waɗansu 'yan hana ruwa gudu ne aka ɗauko munafikai 'yan ƙulla-ƙulla domin su lalata tahiyar wannan tsarin aikin hajjin ne kai. A kai ta ce badal a tambaya, aikin rubutun nan kowa ya sai da ake yin shi, an bi tsari, an bi ka'ida, kuma a ce an waye sahiya a ce waɗansu 'yan ƙalilan kamfanoni su kaɗai su kwashe kujerun gaba ɗaya. Jaridar Le Courrier ta ce to a yi hattara, a hoye hattara. Ta ce idan ba a yi hankali ba ga dai irin yadda ake wannan tahiya ta wannan tsarin aikin hajji na shekarar bana a Nijar, to in ba a yi hankali ba hakan za ta iya kasancewa ta ɓargaza mahi girma a cikin wannan karni akan aikin hajji a Nijar. Ta ce ayo majiyoyi ne ke cewa wai fa kulla-kulla ce aka yi tsakanin waɗansu ma'aikatan na hukumar aikin hajji da umara ta Nijar KOHO da waɗansu kamfanonin ayyukan hajji aka yi wannan rubda ciki da kujerun maniyyatan. Ta ce cewa ma aka yi wai daga ƙasashen Turai da China wai aka ɗauko waɗansu ma'aikatan masana ilimin yanar gizo domin su lalata tahiyar wannan tsari na rubutun sunayen maniyyatan akan layi, domin wai su biya wa waɗansu buƙata, sannan su haddasa wa waɗansu kamfanonin ayyukan hajjin cikas ba gaira ba sabai. A jaridar Telekuriye L'Enquêteur ta ce malam, a ƙasar nan malam mutane ido rihe a dai tara dukiya ba abin da ba su yi malam, ba kunya ba tsoron Allah, a ce kuma malam haɗa aikin hajji sai an saka shi a cikin wannan sahu. A wannan malam ya kamata a ce hukuma ta yi magana a ƙwarai ka in aka ce za a bari ana ta wannan ta iya ana kawo wannan lalaci malam akan aikin hajji a Nijar, ya na amfanin haka. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan.